Yanzu yanzu ƙasar Iran ta nemi afuwar ƙasashe maƙwabtanta. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya nemi afuwar ƙasashen maƙwabtan ƙasar akan hare-haren da ƙasarsa ta kai musu. A cikin wani saƙon bidiyo da aka yada a gidan talabijin na ƙasar, Mr. Pezeshkian ya ce ya zama wajibi mu nemi afuwa na ƙasashe da muka kai wa hari. Ba mu da niyyar fawa maƙwabtanmu. Tun bayan da Isra'ila da Amurka suka kaddamar da hare-hare akan Iran tare da kashe jagoran addinin ƙasar Ali Khamenei, Iran ta mayar da martani ta hanyar ƙaddamar da hare-hare kan sansanonin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Pezeshkian ya ƙara da cewa gwamnatin ƙasar ta baiwa sojojin ƙasar umarni daga yanzu kada a sake kaiwa wata ƙasa makwabciyar mu hari in ba ita ta fara kawo mana hari ba. Ga waɗanda ke tunanin za su yi amfani da wannan lokaci da muke ciki domin kai wa Iran hari, su sani ba za mu ƙyale ba, kuma goyon bayan Isra'ila ko Amurka ba hanya ce ta girmama 'yanci ba, in ji shi. Haka zalika za ku cewa sojojin Isra'ila sun ce sun kai sababbin hare-hare a Tehran da kuma Isfahan. Rundunar sojin Isra'ila IDF ta ce ta fara kai abin da ta kira manyan hare-hare kan wasu muhimman wurare a birnin Tehran da Isfahan. IDF ta bayyana hakan ne a shafinta na Telegram. Haka zalika, filin jirgin Dubai ya koma aiki kaɗan-kaɗan. Babban filin jirgin sama na Dubai ya ce ya koma aiki kaɗan-kaɗan, inda wasu jirage ƙalilan suka tashi daga filin. Tun da farko a yau hukumar kula da filin jirgin ya sanar da dakatar da aiki, sai har yanzu ana ta sauyawa jirage lokacin tashi. Don haka ake baiwa fasinjoji shawarar kada su je filin jirgin har sai kamfanin jirgin da za su hau ya tuntuɓe su domin tabbatar musu da tashin jirgin su. Iran ta gargaɗi yankin Kurdawa ta Iraki akan kai mata hari. Haka zalika za ku jadda kamfanin man Amurka a Kurdistan ta Iraki ya dakatar da aiki bayan an kai masa hari. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa. Iran ta yi gargaɗi ga yankin Kurdawa na arewacin ƙasar Iraki cewa idan wasu ƙungiyoyin 'yan aware suka kai hari kan Iran daga yankin, to za ta kai hare-hare kan wurare daban-daban a yankin. Wani jami'in Iran mai suna Ali Akbar Ahmadiyan ya ce a baya Iran ta kai hare-hare ne kawai kan sansanonin Amurka da Isra'ila da kuma wasu ƙungiyoyin Kurdawa da take zargi. Amma ya ce idan aka bari waɗannan ƙungiyoyin suka yi amfani da yankin Kurdistan domin kai hari kan Iran, to Iran za ta kai hari kan duk wasu wurare da take zargin suna taimaka musu. Shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a wata hira ta waya da kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa yana goyon bayan yiwuwar harin Kurdawa a kan Iran. Amma lokacin da aka tambaye shi ko Amurka za ta taimaka da jiragen yaƙi, sai ya ce ba zai iya bayyana haka ba. A gefe guda kuma, wasu ƙungiyoyin Kurdawa da ke adawa da gwamnatin Iran sun musanta rahotannin da ke cewa mayakansu sun shiga cikin ƙasar Iran. Haka zalika, hukumomi a Kurdistan ta ƙasar Iraki sun ce an dakatar da aikin haƙar mai a wani filin mai na ƙasar Amurka da ke gurin bayan an kai masa hari. A wani saƙo da gwamnatin yankin ta wallafa a X, an bayyana cewa wasu ƙungiyoyi masu aikata laifi a Iraki ne suka kai wa filin man wanda kamfanin HKN Energy na Amurka ke gudanarwa a lardin Duhok hari. Harin ya haifar da lalacewar kayan aiki a filin da kuma dakatar da haƙar mai. Kamfanin dillancin labaran AFP ta rawaito cewa an kai harin ne da jiragen sama marasa matuƙa guda biyu a ranar Alhamis. Kuma su sauraron mu, me za ku ce dangane da wannan batu?